Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kalubalanci gwamnonin ƙasar nan da cewa su ne sanadin halin kuncin rayuwa da talauci da ya mamaye ƙananan hukumomi sakamakon rashin adalcin su wajen wawuri kuɗaɗen su da ke zuwa daga akushin tarayya. Babban mashawarcin Najeriya ta fuskar tsaro Janar Babagana Monguno mai ritaya ya ja kunnen gwamnatocin jihohin Najeriya dangane da yunkurin wasunsu na hargitsa taron 'yan hamayya ko hana su gangamin yaƙin neman zaɓe. Hukumar yaƙi da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano Anti-Corruption ta ce ba za ta lamunci cin kashin da tsohon shugabanta Muhuyi Magaji ke mata ba. Don haka a shirye take ta saka kafar wando ɗaya da shi kan badakalolin da ake zarginsa da suna almundahanar kuɗaɗe. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokradiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kalubalanci gwamnatocin ƙasar nan dangane da rashin adalcin su ga ƙananan hukumomi ta fuskar rabon kuɗaɗen su da gwamnatin tarayya ke turowa a asusun haɗaka wato joint account. Yana mai cewa wannan shine ummul aba'isin halin kuncin rayuwa da talauci da suka mamaye ƙananan hukumomi. Shugaba Buhari ya yi wannan lafazi ne bayan gabatar da muƙalarsa a taron da aka yi kashi na 44 ga manyan mambobin majalisar zartarwa na cibiyar nazarin manufofi da tsare-tsaren gudanar da mulkin gwamnati wato NIPSS a fadar mulki ta Aso Rock. Yana mai cewa abin ya saba da tunanin kowane akilin mutum a ce wasu gwamnonin za su karɓi kuɗaɗe a madadin ƙananan hukumominsu, amma sai su bawa shugabannin ƙananan hukumomin rabin abin da suka karɓa da yake zama haƙƙinsu daga wannan kuɗi da gwamnatin ke turowa kowane wata. Muhammadu Buhari ya ce wannan ɗaya ce daga cikin manyan hanyoyi da suke mayar da ƙasar nan baya, tunda waɗanda ake bawa amanar dukiyar jama'a ba sa sarrafa ta ta hanyar da ta dace. Kuma wannan tsokaci na shugaban ƙasa ya biyo bayan kalaman ministar kuɗi ne, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna, wadda ita ma tun a jiya Laraba ta gaya wa duniya cewa zazzafan talauci da ake gani a lungu da saƙo na ƙasar nan ba laifin kowa ba ne illa gwamnoni. Wannan matsala dai yana faruwa ne a gabar da manyan kusoshi a da'irar siyasa suka fito da wukar buƙata daga cikin kube tare da fara wasa ta, kuma suke son dama ta yankar abin da ke cikin zakatansu na daidai da wannan buƙata da suke da ita a madafin iko ta hanyar samun ƙuri'un talakawa da za su ba su wannan dama a babban zaɓe kenan na shekarar 2023. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, halau gwamnonin jihohin dai sun sake shiga komar zargin gwamnatin tarayya kan cewa suna kitsa makarkashiyar hargitsa tarurruka na 'yan hamayya a jihohinsu tare da hana su gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin salama ta hanyar yin amfani da 'yan daba. Mashawarcin ƙasar nan ta fuskar tsaro Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya shine ya fayyace hakan shi ma a taron tuntuɓa na mambobin majalisar zartarwa wanda kwamitin sadarwa na fadar shugaban ƙasa ya shirya a fadar mulki Villa da ke Abuja. Babagana ya ce suna da bayanan sirri kan irin wannan rashin adalci da wasu gwamnonin ke yi wajen nuna ƙarfin iko na daƙile yunƙurin masu hamayya da ƙarfin tsiya, kuma gwamnati ba za ta lamunci wannan ba. Domin maganin hakan ma tuni hukumomin tsaro sun ƙara haɗa jami'ai na musamman kuma an tura su wasu jihohin. Sannan Monguno ya ja kunnen gwamnonin da suka san suna kitsa irin wannan mugun nufi da su kiyaye, domin idan aka juyo kansu ba za su ji da daɗi ba. Domin gaskata irin wannan labari a wannan gaba muna da kalaman matashin ɗan siyasa Rabi'u Magami daga ƙungiyar nan ta Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse, wanda ke cewa lokaci yayi da za su fara taka birki ga irin cin kashin da ake musu a Jigawa don kawai sun kasance 'yan hamayya.
Muna kira ga Commissioner of Police na jihar Jigawa da ma shugaban 'yan sanda ma na Najeriya akan cewa ba za mu yadda da abin fa da ake mana a jihar Jigawa ba, domin ana cin zarafin waɗanda ba sa ra'ayin jam'iyyar APC a jihar Jigawa, musamman ma'aikata. Idan ma'aikaci Ne kai idan suka ga cewa kana da ra'ayi na siyasa, sai su zo su ɗauke ka daga inda kake aiki, sai a kai ka aƙalla kilomita 50 ko 60 daga inda kake aiki a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi, wani ko keke ba shi da shi, ba abin da kai saboda kawai baka ra'ayin APC, wanda kuma mutanen nan ku kuka jawo mutane suka ƙi jininku sakamakon gashin kuma da kuke wa al'ummar jihar Jigawa. Kun ƙagawa mutane talauci da fatara, an rasa ina ake kai giram ɗin jihar Jigawa, a Holland suke ne ko a Abuja? Saboda haka dole ma'aikata ba za su ƙaunace ku ba, ko ba iya ma'aikaci kawai ba. Abin da za ku yi 15 rana da yardar Allah an gama da APC a jihar Jigawa.
Matashi Rabi'u Magami kenan daga ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse a jam'iyyar PDP jihar Jigawa. Duk da wannan labari na yakar ayyukan masu hamayya da wasu gwamnonin ke yi a gefe guda, musamman a nan jihar Kano, idan ba a manta ba, tuni wasu 'yan siyasar suka fara fassara gwamnatin Gandujiya da cewa ta zama gaiwa mai cin kanta da kanta, sakamakon yadda mahukunta a cikinta suke kitsa abubuwa da za su iya janyo wa gwamnatin faɗuwa zaɓe a shekara ta 2023. Babban labari mai alaƙa da wannan shine batun dokar takaita zirga-zirgar baburan a daidaita sahu a wasu daga cikin manyan titunan Kano da gwamnatin ta yi sakamakon shigo da sabon tsarin sufuri na manyan motocin bas bas. Sai dai kuma kamar yadda kuka sani, lamarin ya zo da ƙalubale wanda tun a jiya gwamnatin ta gaggauta janye kudurinta tare da bayyana cewa nan gaba idan an kwance rigiza an sake shiri, za a dawo kan shi wannan tsari da ke fatan jerawa da zamani. Hakan ta sa wasu daga cikin matuƙa babaran a daidaita sahun suka shigo domin miƙa godiyarsu ga gwamnati bisa fahimtar koken talakawa, inda ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyinsu, Comrade Mubarak Rabi'u, ke cewa mambobin nasu daman su masu bin doka da oda ne.
Mika godiya ga membobina masu Adaidaita Sahu gaba ɗaya na jihar Kano bisa doka da aka sa mana, kuma muka yi haƙuri ba mu tsallake iyaka ba, kamar yadda suka yarda cewar mu jagorori ne za mu shige gaba wajen kwato musu abin da ya kamata na yanci da kuma haƙurƙurtar da gwamnati. To Allah ya taimake mu, gwamnati ta ji koken mu. Mika saƙon godiya ga shi mai girma gamna na jihar Kano, dama ubanmu ne, dama a cikin dukkanin batutuwan da muka tattauna ranar Laraba mun mika saƙon ya taimake mu ya duba wannan koke namu ta ɓangaren shi MD Karota. An san da muka zauna muka yi mitin da shi, yayi recording, mun tattauna batutuwa irin wa'annan na roƙo cewar a duba makoma ita jihar Kano gari ne na kasuwanci, musamman hanyoyin da aka datse guda biyu, hanyoyi ne waɗanda suke suna da matuƙar muhimmanci a jihar Kano. Mun ji daɗi da mu da dukkanin al'ummar jihar Kano.
Comrade Mubarak Rabi'u kenan, shugaban ƙungiyar Kanawa Truckers Tricycle a jihar Kano. To amma dai tuni wasu daga cikin 'yan siyasar suka fara fassara wannan motsi na gwamnati da cewa da biyu wai kilaki ta taka matar aure. Awwalu Waro yana cikin masu ganin cewa tun a baya suka gane irin riƙon sakainar kashi da gwamnati ke yi wa takarar Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Domin shekara 4 da ta shige yanzu, duk wani dan adai da sau yana nan a gidan gwamnati ana bashi injin juye kyauta da yan kuɗaɗe da fastoci. Shekara 4 da ta shige yanzu, gwamna yana shiga makarantar almajirai yana zama iya haƙuƙurtar da su. Shekara 4 yanzu, gwamna iya zuwa iya ɗaukan kankara a kansa. Shekara 4 yanzu, gwamna duk magiyar da za a iya ce maka a yafe masa, a yafe masa. Mai girma gwamna, me yasa a yanzu kake so ka wahaltar da 'ya'yanka idan ka san cewar ba za ka ba su takara ba? Ya kamata ku zo ku dafa jam'iyyar PDP baya. Wannan bai kamata a ce mutane su ɓata lokacinsu su yi duk abin da za su yi.
Ko dai ku ne kuke ƙoƙarin kunna fitina wacce babu ita, ya gwamnati za ta kawo abinci gaba kuma ku zo ku riƙa kushewa?
Wannan ci gaban da shi gwanda babu, domin yan adai sau da yan makaranta suna da ƙuri'u, yan jami'a ka je ka ga yadda suke tafiya suke tada ƙura a ƙasa suna tafiya. Gwamnatin Kano tana ilimi kyauta, sannan ga yan adai sau nan suna da ƙuri'u da matayensu da ƴaƴayensu. Na ji daɗi da ɗan takarar tasa komai cewa ike Allah shine mai yi, shine mai hanawa, kuma yana da tauhidi a zuciyarsa.
Awwalu Waro mai zane kenan, shugaban ƙungiyar sai abin da Sardauna ya ci a jam'iyyar PDP jihar Kano. Da yake jigon labarin ya koma kallo da nazarin makomar takarar gwamna da Dr. Nasir Yusuf Gawuna ke yi wa jam'iyyar APC a Kano. Mabiya irin su Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu sun leko da wani tambihi musamman kan makarkashiyar 'yan hamayya ta daƙile samun jigajigai da za su taimaka wa cimma waccar nasara da suke fata.
Duk mutumin da yake kishin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ci zaɓe, yake kishin jam'iyyar APC ta ci zaɓe a nan jihar Kano, dole ya takaici wajen rashin taimakawa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ɗan takararmu na gwamna wajen shigo da Ali Ibrahim Garo mai lakabin Shonukan cikin jam'iyyar APC. Haka dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC duka masu ruwa da tsaki suka zuba wa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ido akan Ali Ibrahim Shonukan. Shin a yanzu da aka yi sakaci Ali Ibrahim Shonukan, 'yan jam'iyyar NNPP suka sake bashi haƙuri ya sauke fushin da yayi, yanzu dawo Da ya cikin jam'iyyar NNPP, gudunmawar da ya bawa jam'iyyar NNPP iya bana da ya yi kusan ta naira miliyan 5. Sannan empowerment ɗin da ya yi wajen tallafa mata a ƙaramar hukumar Kabo cikin garin Garo, masallatai na Juma'a yanzu da yake ginawa, 'yan Kwankwasiyan nan za su yi amfani da wannan damar wajen buɗe wannan masallacin, wajen yaɗa an gizansu, wajen nuna cewar Ali Ibrahim Garo ya samar da abin da mu ba mu iya samar da shi ba.
Dahiru Ahmad Mai Wudda da kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura a jam'iyyar APC Kano. APC da tuni wasu daga cikin mambobinta suka fara yanke ƙauna da irin tafiyar da ake yi, har ma suna cewa idan lokacin zaɓe ya zo ba za su bata gudunmawa ba. Dalilin irin wannan lafazi da makajin Musa Zankan Zaitawa ya yi a shirye-shiryenmu na baya, a Da'ulla Baba News ya ce masu neman ƙasar jam'iyyarsu ba za su taɓa cin nasara ba.
Jam'iyyar APC ba wanda ya sai kasara ta, domin al'ummar jihar Kano sun gamsu da irin manufofi da kuma irin ayyukan da jam'iyyar APC ta ma al'ummar jihar Kano. Sai dai ka kasara tafiyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, domin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa 'yan municipal tun da ka zaɓe su suka tura su Abuja, ya zama mai musu zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya, ba wani ayyukan alheri da ya kawo a ƙaramar hukumar Birni. Kuma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa irin su Musa Zankan ɗin nan ba ma irin sai kamata ka janyo a jike ba, ba don komai ba saboda su suke kawo mana liket, mu ko muke yin aiki da wani liket ɗin, ba don komai ba saboda shi Musa Zankan na fakewa na tafiya ka kuma na fakewa na cikin jam'iyyar APC. Wani ayyuka yi wa al'umma na ƙaramar hukumar Birni da al'ummar jihar Kano za su iya zaɓen Sha'aban Ibrahim Sharaɗa? Amma ga Dr. Nasiru Isu Gawuna, mutum mai kamala da zuciya da babu nufaka, irin su Dr. Nasiru Isu Gawuna irin su ne al'ummar jihar Kano suke so su zame musu shugaba.
A Da'ulla Baba News kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Hasashe na yiwuwar cin nasarar APC ya fara samun rauni a zukatan wasu daga cikin 'yan siyasar, musamman la'akari da abubuwan da suka faru a lokacin yaƙin neman zaɓe da gwamna Ganduje da kansa ya jagoranta zuwa ƙaramar hukumar Gaya. Bayan an yi an gama, babban Alhaji Sagagi shi ma daga jam'iyyar NNPP ya leƙo da wasu ayoyin tambaya.
Akwai wata ƙofa, ƙofar kuka, ta nan ake shiga, ta nan ake fita in zaka shiga. Me isa gwamna da ya je yaƙin neman zaɓe bai shiga ta nan ba, sai ya shiga ta baya, kuma da zai fita sai ya shiga ta baya? Mun san mutanen Gaya ba sa son sa kuma
Rashin shiga ta ƙofa shine zai sa ka ce mutan gari ba sa ƙaunarsa bayan fitar farin dango da suka yi wajen karɓar taron.
Mutanen Gaya sun san me nake nufi da nace ba a fita ta nan ba, ba a shiga ta nan ba. Kuma ina godewa dukkanin hakimai, ana zuwa ana ce muku in mun ci mu 'yan Kwankwasiya za mu sauke ku daga kan sarautar ku, to wannan kanzar kurege ce. Abba Kabir Yusuf dan sarauta ne, duk abin da aka baku ko nawa ne ku ci kuɗin ku ne, ku zaɓi jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi. Da yardar Ubangiji Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan jihar Kano, da yardar Ubangiji Rabi'u Musa Kwankwaso zai riƙe ƙasar nan.
Babban Alhaji Sagagi kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a cikin jam'iyyar NNPP. Kafin mu ɗora da ra'ayoyin 'ya'yan jam'iyyar mai kayan marmari, bari mu leƙa cikin jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, wadda magoya baya suke ci gaba da shigowa suna bayyana nagartar shehin malami Ibrahim Khalil da cewa shine ya fi cancanta ya samu sahalewar talakawan Kano domin samun gobe mai haske, kamar yadda Musa Abbas Abdallah ke shaidawa duniya.
Domin idan muka duba za mu ga tsarukan mu jihar Kano ya canja. Gyara ba fa ya samu, dole sai mun fara gyarawa. Domin me? Idan aka ce za a tafi a haka muna bin wa'anda ba mu ne a gaban su ba, to lalle za mu ta haɗuwa da rashin daidai kala kala. Kan mu dubi kuɗi ko wani kayan jin daɗi na rayuwa, a mu tsaya mu dubi Allah, mu dubi gaskiya, kuma mu tsaya mu san me muke yi. Idan muka ki bin gaskiya ko bin daidai, to lalle za mu tarar da abin daban masu a gaba. Jin daɗin duniya wani abu ne kankani.
Ta ina kake gani su al'ummar jihar Kano za su zaɓi gwanin naka?
Duk wanda yake son gaskiya ya san a dukkan 'yan takarar namu wanda muke da su na jam'iyya daban-daban, gaskiya babu mai kyau irin malam.
Dan kuma gwanin ka ba ne?
A ba dan gwanina ba ne, ba siyasa nake ba, amma ni Malam Ibrahim Daman Khalil nake.
Matashi Musa Abbas Abdallah lakabin Abashi, ɗan jam'iyyar ADC a jihar Kano. Idan muka leƙa yankin Kano ta Kudu, har yanzu siyasar gidan waraka na ci gaba da samun tagomashi namu bayi a daga ɓangarori daban-daban na magoya baya, wanda a wannan karo muka ji ziyarar da Abdullahi Sale Dambazau ya kai shi da mambobinsa na ƙungiyar Dambazau Youth Development Association tare da miƙa tasu gudunmawar domin su ma a ci gari da su.
Mun san Kawu mutum ne wanda yake da halacci, wanda mun fara siyasa da shi tun 2003 zuwa yanzu. Wannan dalilin ya sa muka ce bara mu ƙungiya mu kawo masa tamu ma gudunmawar. Shi ne muka yi huluna da kuma riguna wanda suke ɗauke da sunan Kawu. Ya ba mu gudunmawa wa samarwa da matasan mu ayyuka, yin irin constituency project na makaranta da kuma tallafawa ɗalibai a harkar ilimi. Gaskiya dai a yankin da mazo wallahi mu hesan barka. Lokacin yana rep mai wakilta kai da Sumaila. Muna da yaƙinin Allah ya soya Da wannan wakilcin da zai yi ya fi wannan wanne yake akai yanzu gaskiya ba abin da ya mana. Dan yanzu ma akwai hanya da ake mana a Dambazau wacce take hanyar shekara 2 ko kilomita 6 ba yi ba, amma a yanzu an yi faci a hanyar ne akai sau 100.
Kammala jawabin Abdullahi Sale Dambazau ɗin, sai shi ma Honorable Kawu Sumaila ya fara da cewa irin magoya bayan da suke sadaukar da kai ga wannan tafiya tasa a kullum suna ƙara masa ƙwarin gwiwa ta cewa lallai nasara ta fara ƙwanƙwasa musu ƙofa.
Kullum garin Allah ya waye, daga Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, sai mun gaji da karɓar gudunmawa da yadda mutane suke tsayawa. Ku mutanen cikin wannan gari, ƙalubale ne a gare ku. Wannan constituency tamu mazaɓa ce guda 171. Wannan gari ne kawai na dagaci a Dambazau a mazaɓar Faruruwa. Gaba ɗaya sun hau wannan layi. Abin da suke so kawai su ma irin ribar da kuka samu su samu. In ca za ku yi kuma kun yi ɗan majalisar tarayya, su ma sun yi ɗan majalisar tarayyar. Amma kun ga yadda suka taho. Da haka wannan ya rage ruwan mutanenmu. Ina godiya a gare ku mutanen Dambazau, na san irin gudunmawar da kuke bamu, na san tallafi da tsayawa da kuka yi akan wannan harka tamu tun daga 2003 zuwa wannan lokaci. Kuma in Allah ya so ya yarda, ina tabbatar muku da cewa ba za ku yi da na sanin wannan harkar ba.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. NNPP ɗin da wasu daga cikin magoya bayan ta irin su Gamboli ya ja'in ke ganin cewa lallai fa ya kamata hankalin jagororinsu ya koma ƙaramar hukumar Rimin Gado, domin ana neman yi musu sakiyar da ba ruwa.
Ina mai girma Umar Haruna Doguwa, shugaban jam'iyyar NNPP? Ina mai girma Kwamara Aminu Abdulsalamu Gwarzo, Excellency Abba Kabiru Yusufa? Ku kafa kwamiti a shiga karamar hukumar Rimin Gado, domin ga yaran nan mai kayan aiki Adam A Adam dan sarauta, an zuba koma ana nema a janye mana shi, kuma in aka janye mana shi akwai matsala. Ina mai girma Tijjani Abdulkadir Jobe, dan majalisar da ka taimaki al'umma, ka taimaki Rimin Gado, ka taimaki Tofa, ka taimaki Dawakin Tofa. Ku kafa kwamiti ka karɓa cikin mu har da mu matsakaitan dattawa, mu je mu ba wa yaron nan Adam A Adam haƙuri, i zauna mu ci gwamnati mu taimake shi.
Wannan kiraye-kirayen an daɗe ne ana ganin kamar mutanen naku ba san darajar waɗanda suke tare da su.
Gana ce ta aiki ya mana yawa, yan ga Daidaita Sahu ku kula, rami aka haka mai zurfi, aka kawo shuci aka ɗora a sama, ana nema a rubuta ku dan jam'iyyar nan ta zarce, ku za ku faɗa ciki.
Gamboliya ja'in kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a Kano. Shi ma dai ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar Sanata Rufa'i Sani Hanga, idan ba a manta ba, yana fuskantar suka daga masu hamayya waɗanda ke ganin cewa mai jiya ma ta yi ballantana yau. Guda cikin sarakan yaƙin sa, Shehu Tijjani, ya leƙo da tambihi a kan nagartar Sanata Rufa'i da kuma dalilai da za su sanya dole talakawan Kano ta Tsakiya su zaɓi cancanta, su bar 'yan jari hujja masu yaudarar talakawa.
A tarihance, Sanata Hangashi ya jagoranci samar da Kumbotso Local Government. Yanzu jama'ar da suke amfanuwa daga Kumbotso Local Government baka san adadin su ba. Sanata Rufa'i, wani yana cewa ya kawo gyaran waya, to a lokacin da ya kawo gyaran waya ba wanda yake gyara waya a Kano gabaki ɗaya. A yau mutanen da suke cin abinci da gyaran waya sun fi 100,000 kuma sun azurta. Shi da yake maganar wai an kawo gyaran waya, da gyaran wayar ya koya ma da yanzu baya yawon wannan.
So kake ka ce da suke yi domin a zaɓi cancantacce a bar Rufa'i Sani Hanga kamar ba akan layi take ba kenan kuwa?
Shi wanda suke tallatawa a halin yanzu ta tabbata da cewa duk alheran da ake cewa yayi na taimakon makarantu na addini da sauransu, ashe dabarar sayan ƙuri'a ce ta wannan hanyar. Yana yi ne don ya yaudari mutanen Kano wai su zaɓe shi. To Sanata Rufa'i Sani Hanga shine ansa a wannan lokacin.
Alhaji Shehu Tijjani kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga da ke yi wa jam'iyyar NNPP takarar sanatan Kano ta Tsakiya a zaɓe mai zuwa. Kuma yana wannan kalami ne a yayin da muka jiyo ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar birnin Kano, wato Honorable Sarki Aliyu Daneji, na ƙaddamar da kwamitocin yaƙin neman zaɓensa.
Wannan rana ita ce ranar da muka haɗe ƙaramar hukumar birni ta zama ɗaya. Takara da za mu yi ta ne tun daga sama har ƙasa. Za mu rugurguza ƙuri'a a zaɓenmu na shugaban ƙasa da sanata da ɗan majalisar tarayya. Wannan zaɓe ya fi kowane zaɓe muhimmanci saboda shi ne zaɓen da za mu kakkarya musu ƙafa. Wannan zaɓe shi ne za mu fito mu gwada ƙwanji mu da su. Shi ne zaɓen da in mun ci zaɓen to ba za su iya fitowa gindin akwati ba. Wancan lokaci sun gaya mana cewar ina matasa, sai suka ce wai suna filin bal. Amma a zaɓe na biyu mun nuna musu cewa matasa suna nan da ransu.
Honorable Sarki Aliyu Daneji kenan, ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Birni. Duka dai a jam'iyyar ta NNPP, kamar yadda aka sani, ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar a Tarauni ya ɗauki nauyin bayar da magani kyauta bayan duba marasa lafiya a wasu daga cikin mazaɓinsa. Wanda a cikin waɗanda suka ci gajiyar aikin da aka fara a wancan mako, muka ji Malama Firdausi Lawan na bayyana yadda aka tantance su tare kuma da yin godiya ga Muktar Umar Yarima.
Magani ake raba mana kyauta da yata, sai da na ga likita muka gaya mai matsalar mu tukuna, sai da aka gwaggwada mu aka bamu magani ne kawai aka bamu, ba a bamu komai ba. Muna yi musu fatan alkhairi, Allah ya ida nufi, Allah ya sa a samu nasarar da ake buƙata. Wannan ba siyasa ba ne, sun yi ne saboda tsakaninsu da Allah don su taimakawa wanda ba su da shi.
To shi wannan ɗan takara, wani fata zaki masa?
Muna yi masa fatan alkhairi, Allah ya bashi abin da yake nema.
Malama Firdausi Lawan Abubakar kenan a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Idan muka sake komawa cikin jam'iyyar APC kuma, Hajiya Lami Bawa Kansiliya muka karɓa da take miƙa jawabin godiya ga gamayyar ƙungiyoyin jam'iyyar APC da suka bata lambar girmamawa ta ambasadar zaman lafiya, tana mai alfahari da kuma kyakkyawan zaton hakan zai zama silar samun nasarar su a zaɓe mai zuwa.
Wa'yanda suka zo wannan taro, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina kira kuma ga 'yan uwana mata, ga al'ummar jihar Kano, a fito a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, dan takararmu mai nagarta ne da Murtala Sule Garo yaƙi sai da kwamanda. Sannan kuma ina kira ga al'ummar duniya ma ga baki ɗaya, dan takararmu na jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu shi ma mai nagarta ne, dan shi ba ba ne a gaban sa, so yake taimake mu saboda mun shigo yanzu wani kangi na rayuwa. To in Allah Ubangiji ya taimake mu, Bola Ahmed Tinubu ya ci wannan zaɓe, in Allah ya yarda komai talakawa ku sha kurumin ku, za ku ga canji insha Allahu a tukunyar ku. Kuma ba zan manta da ubangidana ba, tsohon mataimakin gwamna Abdullahi Tijjani Muhammadu Gwarzo, ta yani murnan wannan samun ambasada. Ina yabawa Baffa Babba Dan Agundi farin cikin da ya nuna da wannan appointment din da aka bani na ambasada.
Ambasadar zaman lafiya Hajiya Lami Bawa Kansiliya, 'yar jam'iyyar APC a jihar Kano. Nan gaba kaɗan za mu je ga labarin yadda ta yi tsami tsakanin Muhuyi Magaji Rimin Gado da hukumar da ya jagoranta a baya, wato anti-corruption ta karɓar koken jama'a. Amma kafin hakan bari mu ɗauki wata sanarwa ta musamman daga Honorable Sala Kwamanda Tudun Murtala, wato kakakin majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Nasarawa.
A madadin mai girma mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a tutar jam'iyyar APC, da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo, ƙungiyar Gawuna Magajin Baba Youth Organization ta jihar Kano tana farin cikin gayyatar ɗumbin al'umma zuwa gangamin taro na ƙaddamar da shugabanci na local gama 44, wanda za ta gudanar da taronta tare da karrama muhimman mutane da ƙungiyoyi masu angiza tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna don ya zama gwamnan jihar Kano, wanda za a gabatar da wannan taro a Tuwaris Camp, daura da sakatariyar ƙaramar hukumar Nasarawa, Kano Club, ranar Juma'a bayan sakuwa daga masallaci. Allah ya ba mu nasara.
Honorable Sale Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Gawuna Magajin Baba a jihar Kano. Da wannan ne kuma za mu yi duba ga labaran nan na takon saƙa ko kuma tsami da ta fara yi tsakanin tsohon shugaban hukumar nan ta anti-corruption Muhuyi Magaji Rimin Gado da kuma shugaban hukumar mai ci, biyo bayan aiki da hukumar ta ƙudur aniyar yi a kansa bisa tuhumar zargin batan wasu maƙudan kuɗaɗe na jama'a da hukumar ta ƙwato, wadda ake neman ƙarin bayani kansu daga shi Muhuyi. Idan ba a manta ba dai, an ji labarin yadda wasu jami'an tsaro da suke amsa sunan wakilcin hukumar suka je gidan shi Muhuyi Magaji Rimin Gado a yammacin jiya Laraba, da aka ce sun yayyaga masa rigar mutunci cikin yunkurin kama shi, duk da cewa ba su nuna shaidar katin aiki ba kuma sun je a motar gida ba ta ofishi ba. Bayan kuma a cewar Muhuyi, kotu ta fitar da umarni na hana kama shi kan abubuwa da ake tuhumarsa da su. Daga majiyar hukumar kuwa, wannan yunkuri na jami'an su ba na kamu ba ne, illa dai samaman bibiyar motsin shi Muhuyi tunda ana shirin kama shin, wanda ziyarar tasu ta kai ga yin fito na fito tsakanin Muhuyi da wancan jami'i, kuma a nan ne Muhuyi din ya fito da bindiga ya harbi tayar motar mutumin har ta kai su ga cakumar juna zuwa ga matakin yaga rigar da take jikinsa. A wani taron manema labarai da barista Mahmud Balarabe ya kira a yammacin wannan rana, ya ce suna da tarin zarge-zarge kan wasu badakalolin kuɗaɗe waɗanda Muhuyi ne kaɗai zai iya amsa su tunda a zamaninsa ne aka yi wacce aka yi, kuma suna bin komai a doron doka da oda ne, amma tunda lamarin ya zo a haka, to fa Muhuyi ya zunguro gidan rina, domin hukumar ba za ta lamunci irin wannan cin kashi da Muhuyin ke yi mata ba.
Jami'i ya zo zai yi aiki, mutum ya ɗauko bindiga ya harba, ya aiming, ya threatening ɗin zai harbe shi, har ya harbi tayan motarsa. To wallahi ba za mu bar wannan. Babu wanda zai yi taka doka irin wannan, ya wa jami'i wulakanci irin wannan, mu ƙyale ba za mu ƙyale ba. Sai mun ɗau mataki, kuma muna nan akan ɗaukan mataki akan wannan. Ba a jeji muke ba, kullum ina faɗin wannan, a civilized society muke. Saboda haka ina maganar zarafi da nake gani ana ta yawo a cikin social media, wai jami'in gidan nan ya ji ya ci zarafinsa, babu ɗaya cikin wannan. Kuma muna da shaidu, muna da hujja birjik ga sanan. Saboda haka muna nan za mu ci gaba da neman muhiyi, kuma na ci gaba da ba da umarni a kamo shi, a kawo shi, ya zo mana bayani akan wayannan kyasa-kyasan da wayannan kuɗaɗen da ban gani ba ina suke. Mutum ya zo ya aiki a guri, a ɗora maka amana ka cinye, ka sa mutane cikin matsala, a ba wa mutum damar ya kwato mutum haƙƙi, a zo a ce haƙƙin nan babu shi, kuma sannan a ce ka zo ka yi bayani, kana da gaskiya ka ko ina ne aka kira ka za ka ji, in ba a same ka laifi ba ka tashi ka tafiyar ka.
Barista Mahmud Balarabe kenan, shugaban hukumar yaƙi da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano, Anti-Corruption.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Aji da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.